الصبر نور ويقين، لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين.
الصبر نور ويقين.
لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا.
كلمتان لفظهما واحد ومعناهما مختلفة. Malam ya ce wannan wato malaman lugha suna kiran wa'innan irin kalamai da suka zo na cewa da Annabi alma'u min alma, ruwa daga ruwa, ya ce malaman balaga suna kiran shi jinas. Wato kalmomi ne guda biyu da za su zo dukkaninsu iri ɗaya, amma kuma ma'anansu mabambanta. Malam, non ɗum noddirta ko nde turanci? Synonyms ko? Yawwa, za su zo suna nan, ga su nan, in ka dubi haruffan za ka ga iri ɗaya ne. Pronunciation ɗinsu in ka kira su ɗaya ne, amma kuma ma'anansu mabambanta ne, kowanne da abin da yake nufi. Wannan shine abin da wato malaman balaga suke kira jinas. To me ake nufi da cewa da Annabi ya yi alma'u min alma ɗin? Malam ya ce abin da ake nufi da alma'u min alma, malam ya ce yani idza nazala almani wajaba al-ightisal. Malam ya ce abin da ake nufi da alma'u min alma, alma'u cewa ruwa daga ruwa ɗin nan shine malam ya ce idza nazala almaniyu wajaba al-ightisal. Shine ma'anar shine idan har mani ya fita wa mutum, to wanka ya wajaba. Wanka ya wajaba kenan cewa da na synonyms ko? Yawwa, homophones ko? Yawwa. To wannan shine, to shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, malam ya ce ma'anar shi shine wato cewa da Annabi ya yi alma'u min alma, ana nufin wato idan har mani ya fita wa mutum shine wato wanka ya wajaba kan shi. Malam ya ce falma'ul awwal ma'ul igtisal. Ruwa na farko da Annabi ya ce alma'u ɗin nan yana nufin ruwan wanka ne. Min alma wal ma'u thani ko malam ya ce almani, li'anna almaniya ma'un kama qala Allah tabaraka wa ta'ala. Malam ya ce domin mani shi ma ana kiran shi wato da ruwa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin suratu At-Tariq ko, ya ce falyanzuril insanu mimma khuliq. Allah ce dan adam yayi dubi daga me aka halicce shi. Sai Allah ce khuliqa min ma'in dafiq. Allah ya halicce shi ne daga ruwa mai tunkuɗowa wanda shine mani. Sai Allah ya ambaci mani da ruwa, kamar yadda shi ma Annabi a wannan hadisi ya tabbatar da cewa lallai wato mani ana kiran shi da ruwa. Shi yasa ya ce alma'u min alma. Kenan wanka yana wajaba da me? Fitan mani ko? Wannan shine abin da malam ya yi taujihi na abin da ake nufi da wannan hadisi na alma'u min alma. Sannan wato malam ya kawo abinan cewa wannan abin da ake nufi da alma'u ɗin nan shine dai mani da wato zai fita wa mutum, in ma ya fita wa mutum ta hanyar mafarki ko kuma ta hanyar jima'i. Idan har ya tabbata cewa wato ya zo wa mutum in ma ta hanyar jima'i ne ko ta hanyar mafarki, to lalle wato wanka ya wajaba a kan shi. Inda malam dama babin ya kulla shi ne cewa babul ghusli wa hukmil junubi. Wannan babi dama malam zai magana kan abin da ya shafi wato wanka da kuma ainihin hukuncin mai janaba. Kenan wannan yana nufin cewa wannan mani, malam ya ce umumul hadith yashmulu ma idza kana al-inzalu bi tafakkurin, wato inzal ɗin, fitan mani ɗin ya kasance mutum ta hanyar tunani ne ko ta hanyar jima'i ko wani shi, idan dai wato ainihin ruwa ya zo mutum, to lalle wato wanka ya wajaba akan mutum. Sannan malam ya ce a mafhumin hadithin shine idza lam yakun ma'un fala ma'a. Kenan idan har misali mani bai fito wa mutum ba, to fa babu batun wanka, baya wajaba mutum. Mafhumin hadithin kenan.
Tunda Annabi ya ce alma'u min alma, mafhumin shi kenan idan har maniyi bai fita wa mutum ba, to babu wanka. Wadda wannan wato a hadisi na gaba akwai kaidin da wato zai yi wa wannan. Fala ghusla, wa hadha al-mafhum ya'ummu ma idza jama'a al-insan zawjatahu wa lam yunzil. A zahirin hadisin shine yana nuna cewa ko da yanzu da misali mutum zai yi jima'i, wato ya yi jima'i da matar shi kuma bai yi inzali ba, mani bai fita mishi ba, kamar hadisin kenan yana nuna cewa wanka bai wajaba a kan shi ba. Walam yunzil fa innahu la ghasla alayhi. Walakin malam ya ce hadha al-hukmu yu'ariduhu ma ardafahu al-muallif rahimahullah hadha al-hadith. Yace wannan fahimtar wadda idan ka ɗauki mafhumin maganar shine tunda Annabi ya ce alma'u min alma, wato wanka yana wajaba ne idan mani ya fita wa mutum. Kenan da mutum zai yi jima'i mani bai fita masa ba, mafhumin maganan kenan wanka baya wajaba a kan shi. To shine malam ya ce a'a, wannan hadisi da shi mu'allif wato Ibn Hajar ya kawo bayan wannan hadisi yana nuna cewa al'amarin ba haka yake ba. Ga hadisin kamar haka. Malam ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara mishi yarda ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza jalasa baina shu'abiha al-arba, idan har wato mutum ya zauna a tsakanin rassanta guda huɗu, thumma jahadaha, sa'annan ya wahalar da ita, Annabi ya ce faqad wajaba al-ghuslu, to wanka ya wajaba akan mutum. Ma'ana wannan idza jalasa baina shu'abiha al-arba ana nufin namiji kenan, ana nufin namiji. Idan namiji ya zauna a tsakanin rassa na mace guda huɗu, ma Annabi ya ce to wanka ya wajaba a kan shi. Wannan hadisi muttafaqun alai. Wa zada Muslim, Imam Muslim ya yi ƙari da cewa wa illam yunzil, ga kaidin can da malam ya ce hadisin gaba zai warware wannan matsala. Kenan a wannan riwaya ta Imam Muslim akwai ƙari da cewa ko da ko bai yi inzali ba, bi ma'ana in dai har yayi wannan zama ɗin, ana nufin zama na jima'i ne. Idan har aka kai ga mutum ya kai ga yin jima'i, to ko da a riwayar Muslim ɗin nan, ko da mutum maniyi bai fita mishi ba, to wanka ya wajaba a kan shi. Kamar yadda wato ya zo a wani hadithi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kaciya ya haɗu da kaciya, to wanka ya wajaba. Cewa da Annabi ya yi cewa idza jalasa baina shu'abiha al-arba, cewa idan ya zauna a tsakanin rassanta guda huɗu, ba yana nufin iya shi ɗin kawai ba ne janabar ta wajaba, wankan janaban ya wajaba a kan shi, tunda damirin yana koma zuwa ga shi namijin da ya zauna a tsakanin rassanta guda hudun nan ne. Malam ya ce yana nufin har da ita matar da aka yi jima'in da ita. Cewa da Annabi summa jahadaha yana nufin ya wato wahalar da ita. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar da kenan idan har an samu aukuwan jima'i, to lalle wanka ya wajaba, abinan mani ya fita ko bai fita ba, wanka ya wajaba akan mutum. Cewa da Annabi yayi cewa idza jalasa baina shu'abiha al-arba, a tsakanin rassanta guda huɗu, malamai sun yi saɓani akan me ake nufi da rassan nan guda huɗu. Wasu malamai suka ce wato cinyoyinta ne da kwabrinta, su ne idan ka haɗa za su baka wato rassa guda huɗu. Wadda Malam Uthaymin ya ce abin da ya fi shine wato rassanta guda huɗu ana nufin sawayenta da kuma hannayenta, su ne rassa guda huɗu. To Annabi ya ce idan kinaya na cewa jalasan nan, Annabi ya saka abinan jima'i ne, maganan jima'i ne. Yana nufin idan har mutum ya zauna yi a tsakanin wato rassan mace guda huɗu da nufin jima'i kuma ya yi jima'in, to shi kenan wanka ya wajaba a kan shi. Wanka ya wajaba a kan shi. Kenan rassa guda huɗu nan, Malam Uthaymin ya ce abin da ake nufi da su shine wato idan wato rassa guda huɗu shine sawayenta da kuma hannayenta guda biyu. Malam ya ce idan har kenan kamar idan ka lura da wannan, shin akwai cin karo ne tsakanin Wato hadithin farko da wannan hadisi babu wani cin karo ko? Tunda hadithin farkon can ya ce alma'u min alma ko? Ya ce alma'u min alma, wannan yana tabbatar da cewa lalle idan har mutum ya yi, ko da misali a babin mafarki, idan mutum da zai yi mafarki ya zanto ya tashi bai ga ruwa ba, bi ma'ana mani bai fita mishi ba, kenan wancan hadisi na farkon kaga yana fa'idantar da me? Batun alma'u min alma, kenan wanka ya wajaba a kan shi? Bai wajaba a kan shi ba. Kaga kenan ba sa cin karo. Kenan wannan kuma yana nuna cewa idan fa har mutum ya kai ga yayi jima'i, shi yasa na daga cikin ababen da malaman fikihu suke cewa yana wajabta wanka ko, suka ce akwai maghibu hashafati ko, akwai ɓuyan wato kan al'auran baligi, a kan ɓuyan al'auran namiji a cikin al'auran mace. Suka ce wannan yana wajabta wanka. Kenan kamar sun istikashin shi ne a ƙarƙashin wannan hadisi da Annabi ya ce idan har aka mutum ya zauna a tsakanin rassanta guda huɗu. Shi kuma wancan da aka ce alma'u min alma, kenan da mutum zai ko da mafarki ya zanto ya yi mafarki ya tashi bai ga wato wani abu ya zo mishi ba na mani, to lalle wannan baya wajabta mishi wanka. Kamar yadda ko da ku ba mafarkin ba, misali mutum ya yi wasa da matar shi ta yadda wasan da ya kai wasa amma kuma dai mani bai fita mishi ba, to sai ya koma kan waccar ka'ida din ta cewa mai alma'u min alma, matsawan dai mani bai fita mishi ba. Malam Uthaymin ya ce ko da ku mutum ya ji kamar alaman intikali na wato ainihin, domin manin yakan ƙaurato daga wani gu ne ya zo wani gu aiko. To ko da mutum ya ji wannan alaman, matsawon bai ga fitan shi ba, bai fito ba, to wa janaba bata, wato wankan janaba bai wajaba a kan shi ba. Lura da wato wannan hadisin farko kenan. Wannan kuma yana nuna kamar wancan hadisi yana ƙara fassara shi da Annabi ya ce idan har kaciya da kaciya suka haɗu, to shikenan wanka ya wajaba. To wannan hadisin yana ƙara bayyana cewa ko da ku mutum bai yi inzali ba, to wanka ya wajaba a kan shi. Wasu abubuwa da kaɗan da malam ya kawo ƙarƙashin wannan hadisi yake cewa at-takniyatu amma yustahya min dhikrihi, wato ana so mutum ya sake maganar da ake jin kunyan faɗanta. Kaga a cewa da Annabi ya yi cewa idza jalasa baina shu'abiha al-arba, ai jima'i ake nufi ko? Amma Annabi sai ya sakaye shi ta yadda gashi zaka fahimci ma'anan maganan kuma ba a fahimci wata magana kamar wacce dai idan ta fito za a ji abun wani iri bambara kwai ba. To yana da kyau idan har mutum zai ambaci wani abu da yake da ana jin kunyan abin nan ɗin shi, to ka abbara shi ta yadda za a gane, amma kuma dai maganar ba za ta fito kamar akwai wani nau'i na wato rasar kunya ba haka. Sannan malam ya ce annal ghusla wajibun idza hasala al-jahda. Malam ya ce idan har mutum ya wahalar da mata ta hanyar wato jima'i, to wannan yana wajabta wanka. Wasu malamai sun kawo wata magana cewa to idan har mutum ya yi jima'i da akan misali akan ko wani kyalle ta yadda ba a samu haɗuwan tsakanin hitananin ba, to wannan yana wajabta wanka ko baya wajabta wanka? An gane? A inda muka shige abin da ya shafi wato abubuwan da suke warware alwala ko, akwai wancan hadisi da yake ce idan mutum ya shafi al'auran shi ko, ai malamai suna cewa idan har ala ha'il ne, akan kyalle ne mutum ya shafi al'auran shi, alwalar shi ta karye ko bata karye ba? Bata karye ba ko? To shine wasu malamai suna ko da jima'in mutum ya in dai akan wani kyalle ne ya zamana ba a samu contact na waɗannan abin ɗin ba, to wankan bai wajaba a kansu ba. Amma dai Malam Usaimin abin da ya ce shine kawai ya wajaba. Ma'anan aljahdu a nan shine wato ya zamana, Malam Usaimin ya ce lokacin da wato namiji zai sa al'auran shi a cikin al'auran mace, dole za ta ji wani nau'i na wato abinan zafi. Ya ce musamman ma ga wacce take budurwa. To ma'anan jahadun kenan. Ya ce wato summa jahadaha ɗin nan ma'anan shi kenan, ba wai ana nufin sai har lalle abinan ba.
Kenan da wannan malam ya ce idan har an dai samu contact a tsakani, ko da fa ala ha'il ne, yana wato wajabta wanka. Wallahu ta'ala a'lam. Hadisi na gaba, malam ya ce, wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas dan Malik, Allah ƙara mishi yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah ya faɗi, fil mar'ati, game da mace, tara fi manamiha ma yara rajul, ta ga abin da namiji ke gani a cikin baccinsa. Wato mace ce ta ga abin da namiji ke gani a cikin bacci. Sai Annabi ya ce, ƙala, Annabi ya ce, tagtasilu, ita ma za ta yi wanka. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Zada Muslim, Imam Muslim ya ƙari da cewa, faqalat Ummu Salama. Ummu Salama, da Annabi ya faɗi haka, sai Ummu Salama ta ce, wa hal yakunu hadha? Yanzu ashe mata ma yana iya yiwuwa su yi mafarki kamar yadda maza ke yi? An gane? Ummu Salama ta faɗi haka. Ƙala, sai Annabi ya ce, na'am, eh mana, haka na faruwa. Annabi ya ce, to fa min aina yakunu shaba? To ta ina ake samun kamanceceniya ɗin idan har ba sa irin wannan? Kenan kamar yadda namiji zai yi mafarki mani ya fita mishi ko, to haka nan ita ma mace tana iya yin mafarki kuma mani ya fita mata. Ma Annabi ya ce da haka ne ai ake ta wannan hanyar ne ake samun kamanceceniya, saboda kowanne daga cikinsu yana inzali ko? Idan wannan yayi inzali, wannan yayi inzali, kamar yadda malamai ke bayani, malam kai kamata kai bayanin nan fa. Suna cewa idan har ruwan namiji ya fi ruwan mace ko, za ka ga kamanceceniyan ya karkata zuwa ga wato namijin ko, ko kuma idan na wannan ya fi yawa, shi ma yakan karkata zuwa ga mace. Wani lokaci kuma ma dukka sai ya zo bai yi kama da su ba, sai ya yi kama da wani abin nan. Malam Uthaymin ya ce to duk da haka ma akwai kamanceceniya, tunda wannan ɗin shi ai yana da alaƙa da wancan da aka yi kamanceceniya da shi ɗin. Shi ɗin kuma za ka samu wata alaƙa a tsakaninsu. Don haka ana iya karkata kamanceceniyar ya zanto ko ta dangin mace ko kuma a samu ta dangin namiji. Shi yasa wasu 'ya'yan idan ka gansu, za ka aza in suna da kaka mace, sai ka aza 'ya'yan kakan ne. Sai ba za ka ga wani bambanci ba tsakaninsu, ba za ka bambance yaran, jikoki ne da 'ya'ya, amma kuma sai ka gansu kamar wato mahaifiya ɗaya ta haife su. Asali kuma idan ka bibiya za ka tarar da wato jikoki ne. Asalin wannan hadisi malam bai kawo shi da cikan shi ba. Asali Anas ya ruwaito wannan hadisin, mahaifiyarsa Ummu Sulaim ita ne wadda take da kissan wannan hadisin. Abin da ya faru shine ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ta zo sai ta masa mukaddima, ta ce, ya manzan Allah, Allah fa baya jin kunya game da faɗin gaskiya. Abin da yake na gaskiya duka Allah baya jin kunya. Ta gabatar da wannan mukaddima ɗin, sai ta je zuwa ga tambayarta, take cewa shin mace ma akwai wanka ne a kanta idan ta yi mafarki? Shine bi ma'ana idan ta ga irin abin da namiji yake gani a cikin bacci. Annabi sai ya amsa mata, eh, cewa lallai akwai wanka a kanta, wato za ta yi wanka. An gane? Za ta yi wanka. Ma Imam Muslim ya yi ƙari da wannan magana ta Ummu Salama. Ita kuma Ummu Salama a lokacin ta ji wannan bayani ne. Da ta ji wannan bayani sai ta zo tana istifsali a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kamar yana nuna yiwuwan cewa ya fi karanci a ɓangaren mata sama da maza. An gane? Abu ne da yana da yawan faruwa ta ɓangaren maza, amma ɓangaren mata wato yana da ƙarancin faruwa. Shi yasa Ummu wato Salama take cewa shin haka ma yana kasantuwa? Mace dai a ce ta yi mafarki ita ma kamar yadda namiji yake mafarki? Annabi ya ce mata tabbas tana yi. Kenan idan har ta yi wannan mafarki ɗin, wato ta ga irin abun da namiji ya gani, to shi kenan ita ma wato za ta yi wanka. Amma da sharaɗin can na baya ko, cewa idan ta ga ruwa, idan ruwa ya fita mata.
Malam ya ce daga cikin wato abubuwa da za mu ɗan fa'idantu da su a ƙarƙashin wannan hadisi, na farko malam ya ce akwai ladabi wanda yake maɗaukaki na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabida zuwa da Ummu Sulaim ta zo take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah la yastahi min alhaq," sai da ta gabatar da wani muƙaddima. To haka ake so duk lokacin da za ka yi wata tambayar da take da alaƙa da ko take da wani nauyin ba da amsa, to ya kamata ka gabatar, ka yi wa tambayar taka shimfiɗi ta yadda za ka sassautawa shi mai baka amsan ma wato al'amari ɗin. An gane? Yauwa, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Yin tambaya yana da matuƙar muhimmanci. Idan ka bibiyi yadda wasu bayin Allah suke tambaya, za ka ga lalle akwai ladabi. Hatta mai ba da amsan za ka ji wato yadda zai ji ƙarfin gwiwa ne ya baka amsan zai sha bamban da yadda wadda zai zo kawai gatsau ya yi tambaya ba tare da gabatar da wani nau'i na ladabi ba. Sannan a ciki malam ya ce ya kawo wata matsala ta aƙida cewa wasfullahi ta'ala bil haya, an sifanta Allah da abin da ya shafi kunya, wanda wannan yana ɓangaren abin da ya shafi wato asma'u was sifat. Allah subhanahu wa ta'ala yakan sifantu da wato haya, kunya. Allah subhanahu wa ta'ala yana jin kunya, amma kunyan shi ba irin jin kunyan wato bayin shi ba, ya sha bamban da irin kunyan da bayin shi suke ji, kamar yadda ya zo a wani hadisi ba ma wannan ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah hayyun karim. Allah subhanahu wa ta'ala mai kunya ne, mai tsananin kunya ne, kuma karim, mai yawan karimci ne. Yake cewa yastahyi min abdihi. Allah subhanahu wa ta'ala yana jin kunya daga bawansa, idza rafa'a ilaihi yadaihi, idan bawa ya ɗaga hannayensa zuwa ga Allah, an yaruddahuma sifran, ya sauko da su empty. Allah yana jin kunyan haka. An gane kuwa? Allah yana jin kunya bawa ya ɗaga hannayensa haka ya ce, "Ya Allah, ba ni kaza, ba ni kaza." Allah yana jin kunya bawa ya sauko da su empty bai biya masa wannan buƙatar ba. Yana jin kunyan haka. Kaga wannan, a wannan hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa lalle Allah yana jin kunya. Allah yana jin kunya, eh, yana jin kunya. Ya jin kunyan Allah yake ya bar ma kanshi sani. An gane? Jin kunyansa dai ba irin na halittunsa ba ne. Yauwa. Sannan malam ya ce abu na gaba da za mu fa'idantu da shi a ƙarƙashin wannan hadisin, yake cewa annan nisa'a yahtalimna kama yahtalimu rijal. Ya ce mata ma suna mafarki kamar yadda maza ma ke mafarki. An gane? Za mu fa'idantu da haka a ƙarƙashin wannan wato ainihin hadisin. Sannan abu na gaba malam ya ce annal ihtilama bila inzalin la yajibu fihi al-ghuslu. Malam ya ce mafarkin da wato mani bai fita wa mutum ba baya wajabta wanka. Idan mutum ya yi mafarki ya zamana ya tashi bai ga wato mani ya fita mishi ba, to wannan baya wajabta mishi wanka. Sannan malam ya kawo ta matsala da malaman fikihu ke kawo cewa idan da mutum zai tashi daga bacci sai ya ga wato danshi ko ya ga alaman da ya najasa a jikin wandon shi ko a jikin tufafin shi, ya ga maniyi, to abin da ke malam ya ce wajaba alaihi al-ghuslu wa in lam yadhkur ihtilaman, ko da ko bai tuna yaushe mafarkin ba, kamar yadda malaman fikihu suke faɗa ko ke cewa idan har mutum ya ga maniyi a tufafin shi, me suka ce? Suka ce mutum zai yi wanka sai ya tuna wani bacci ne ya yi na ƙarshe ko, sai ya wato rama sallolin da ya yi bayan wannan akhiru naumatin namaha ko, ƙarshen wato bacci da ya yi. To malam ya ce na?
Wannan tufan.
Eh, da wannan tufan, da wannan tufafin ya tuno wani bacci ya yi na ƙarshe da shi, to shikenan sai ya yi wanka, sai ya ainihin rama sallolinsa da suka gabata gabannin wato ya gano wannan abin din. Sannan abu na gaba malam ya ce annahu la yajibul ghusla bintiqalil mani idza lam yakhruj. Wannan maganar da muka faɗi ɗazu cewa Ko da mutum ya ji kaman alaman fitan maniyin, matsawon bai fita ba, to wannan baya wajabta wanka. Sannan malam ya ce kuma haka nan wato wanka baya wajaba don mutum ya yi shakka, baya wajaba don mutum ya yi shakka, sabida cewa da Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam cewa idza ra'atil ma'a, idan mutum wato idan ta ga ruwa, an gane, sai ta ga ruwa. Annabi ya sanya sharaɗin idan har ta ga a mafarkin ma sai ta ga ruwa. Don haka idan ba ta ga ruwa ba kenan ita ma wato rashin, don mutum ya yi shakka, to dama yaƙini baya gushewa da wato shakka. Sannan malam ya ce akwai wata fa'ida mai girma da za mu fa'idantu da ita, shine wato ana gina, wato addinin Musulunci ya ginu ne akan dukkan wani abu da za a aikata, aikata shi bisa yaƙini, ba bisa shakka ba, bisa shakka ba. Sannan malam ya ce wato babu laifi ko da wato babba ne, idan har a yi wato don neman ƙarin bayani kan tambaya da wato aka yi wa mutum, babu laifi a ƙara mishi bayani ta yadda zai fahimci abun da yake tambaya. Inda malam ya ɗauko wannan shine ainihin an ba da amsan wancan amsan ko da Annabi ta tambaye shi, Annabi ya ce mata me? Ya ce na'am ko? Abun da amsan da ya gaya mata kenan ko? Ana nufin Ummu Salama ta yi wa Annabi tambaya cewa shin haka yana kasancewa? Sai Annabi ya ce mata eh ko? Ai ta ji hukuncin kam, tunda Annabi ya ce idan har wato mace ta ga irin abin da namiji zai gani, ai ta ji amsan ko? To amma ba wai tana inkari ba ne na cewa a'a, hakan yana kasancewa, a'a, tana neman ƙarin bayani ne ko? Malam Uthaymin ya kawo misali irin kisan Annabi Ibrahim lokacin da ya nemi Allah subhanahu wata'ala ya nuna mishi yadda yake raya matacce ko? Sai me Allah ya ce masa? Awalam tu'min? Ya ce Annabi Ibrahim, shin baka yi imani da cewa Allah yana zai raya matacce ba ne? Ya ce qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ya ce eh, na yadda, amma saboda in ƙara samun natsuwa. Allah sai ya ce masa to ga abin da za ka yi. Ce ya kama tsuntsaye kamar wasu suka ce ko guda huɗu ko nawa, a kashe su, a haɗa gashinsu, a fige, a haɗa naman ma, a yayyanka, a cakuɗa su. Sannan in ya cakuɗa naman ma a rarraba shi, a kai wancan can, a kai wancan can. Allah ce to sai kai dubi, a kira kowane tsuntsu, ka ga yadda naman zai taso, tattare da cewa ka gauraya gashin, ka gauraya naman, ka cakuɗa, kuma ka ga ta yadda abin nan kowanne zai taso ya koma zuwa ga jikin inda ya fito, ba tare da an samu cakuɗuwa na naman wannan tsuntsun ya koma jikin wannan ba. Kaga ya yi haka, da ya ga haka kuma sai ya ƙara samun natsuwa. Ita ma wannan ba wai ta yi tambaya saboda a'a ta yi inkarin wancan ba ne, amma Annabi sai ya ƙara mata bayani, wadda ƙarƙashin wannan malam ya ce babu laifi idan ka ba wa mutum amsa, ka ƙara mishi kuma da abin da zai ƙara bashi natsuwa. Misali, ko da ka bashi amsa na shari'a cewa da Annabi ya yi eh idan ta ga abinan ɗin nan, kaga wannan shari'a ne ta abinan ta karantar da haka ai ko? To sai ya kawo mata wani dalili kuma wadda shi wannan a aikace za ka fahimce shi. Ce mata da ya yi, ai ta ina ake samun kamanceceniya? Kaga wannan abu ne da gashi nan a zahiri yana iya wato ganuwa. Sannan malam ya ce na daga cikin abin da za mu fahimta shine akwai tawali'un Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin. Kaga Ummu Salama, Malam Uthaymin ya ce matar shi ne fa. Gashi dai ya ba da amsa kuma sai ta sake ce masa ayakunu haza, yanzu haka na iya kasancewa? Yanzu ka kaddara cewa ka ba wa matarka amsa ne, amsan da yake daidai, babu wani kuskure a ciki, kuma ita sake ce maka yanzu haka zai kasance. Malam ya ce to gaskiya nan akwai wato fa'ida mai girma da ya kamata musamman ma'aurata su fa'idantu da ita wajen wato mu'amala da matansu, ta yadda Annabi yana mu'amala da su ne ta hanyar luɗufi ba tare da kausasawa ba. Malam ya ce akwai wannan a ƙarƙashin wannan hadisin. Ya ta kawo maganganu cewa kaddara shi Malam Uthaymin ne da yake yana magana ne da ɗalibai, yake cewa ka kaddara yanzu da mu ne ɗayar daga cikin matanmu ta yi ma ɗayanmu irin wannan tambayar, ya kake tsammani? Mafi karanci shine kai tsaki kai gaba, ba za ma ka ƙara komi a kai ba, mafi ƙarancin kenan. In aka yi rashin sa'a kuma, to Allah sauwaƙe. To amma malam ya ce ka dubi Annabi kuma, khairu khalqillah, amma dai gashi yadda yake bi da matan nashi. Sannan malam cewa a abinan na gaba, wato na'am, cewa na'am yana zama a matsayin amsa mai yawa a abinan. Ya ce wannan kuma na daga cikin balaga na Larabci, a kawo maka ɗan kalma guda ɗaya wanda da za a rubuta shi da wani yare ne, amsan da wani yare ne, za ka ga zai ɗauki layuka da yawa, amma kuma cewa na'am ɗin nan ya wadatar ga dukkan amsar gabaki ɗayanta. Sannan malam ya ce ana kuma iya samun wato ainihin kamanceceniya kenan a tsakani, tunda Annabi ya ce famin aina shaba, kenan ana samun kamanceceniya. Wannan shari'a ma ta tabbatar da haka ko? Kamar yadda wata rana wani ya zo ya samu Osama bin Zaid ko da waye baban shi Zaid bin Haritha, suna lulluɓe ne, digadiginsu ne kawai ya bayyana. Ya ce wallahi wannan ɗaya digadigin dai daga ɗaya ne. A lokacin ana ta ruruta cewa Osama ɗan Annabi ne ai ko? Ko ana ta rurutawa. Annabi a lokacin ga shi dai aya ta sauko ta tabbatar da cewa ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum ko? Ta bayyana wannan, amma wannan mutumin da ya zo ya yi wannan bayanin, sai gashi Annabi ya shigo gida yana farin ciki, aka ga yana murna. Sai aka ce ya? Ya ce yanzu nan wani ya zo shigewa ya ce wannan diga-digi ya samu ɗan da mahaifin ne suna lulluɓe ne, amma diga-digin kawai ya kalla. Kaga kenan da wannan malam da ya tabbatar da cewa lalle ana samun fa kamanceceniya ɗin, kamar yadda yana nan waƙe ba tare da wai sai an kawo mutum wato dalilai ba. Malam ya ce kuma wato ana iya idan an tambaye ka tambaya ɗaya ka kawo amsoshi mabambanta, ka nawwa'a su ko bayan Annabi ya ce na'am, kuma duk sai ya ƙara da me? Famin aina shaba ko? Kaga da ya ce na'am ɗin nan ma ya wadatar a amsa, amma babu laifi idan har da nau'uka na amsoshi ɗin, idan an maka tambaya, kawo amsoshi mabambantan masu nau'i daban-daban ɗin na ƙara wato bawa wanda ya tambaye ka, za ka ga ya ƙara gamsuwa, ya samu kuma natsuwa a cikin abin da wato ka bashi. Sannan malam ya ce na daga ciki shine annahu yanbaghi lil mustadilli an yadhkura dalila. Malam ya ce ya dace ga mai kafa dalili ya ambaci dalili, ya ambaci dalili. Kada kawai ka faɗi magana ba tare da abinan ba, wato ka ambaci dalili wadda zai sa wadda kake magana da shi ya zanto ya samu natsuwa. Malam ya ce dalilin ko dai na shari'a ko kuma dai na wato hissiya, wadda a hankalci ana iya hankaltuwa da wannan abinan ɗin. Amma malam ya ce idan har zai yiwu ka kawo na shari'a sannan kuma ka kawo na hankali ma, wannan shine abin da ya fi. Malam ya ce wata fa'ida da ya kawo ta ƙarshe nan, ya ce annahu rubbama yastadillu bishabahi ala thubutin nasab. Malam ya ce a wani lokaci ana iya yiwuwa a kafa dalili da wato kamanceceniya a wajen tabbatuwar nasaba. Wannan ya faru a tsakanin Sa'ad bin Abi Waqqas ko da wane ne, Zam'a bin wane ne, tsakaninsu su biyu, wanda haka ya faru, sun zo suna musu akan wani ɗa. Wannan ya ce ɗansu ne, wannan ya ce ɗansu ne. A lokacin shi ɗan uwan Sa'ad bin Abi Waqqas ya yi zina ne aka haifi wannan ɗan. Ɗan sai ya fito sak yana kama da Sa'ad bin Abi Waqqas. Sannan wancan kuma ya ce ai akan wato dama Annabi ya ce alwaladu lil firash ko, gadon da aka haifi ɗa to ɗan na wurin ne, ba wai don wani ya yanzu misali ya yi lalata da wata ta haifi ɗa, to ɗan ba za a ce nashi ba ne tunda bai abinan ba. To a wannan malam ya ce lokacin da suka zo suna musu, wannan ya ce ɗan nan fa a gidanmu, kan gadon gidanmu aka haife shi.
Shine wannan kuma ya ce, ai to waninmu ne ya yi abinan da ita aka samu wannan ɗan. Annabi ya ce, a'a, ɗa dai na alwaladu lil firash. Sai ya sake ce, Annabi, ka dubi ɗan nan fa yadda ya kama da. Annabi ya dube shi, ya dube shi, ya ga sak yana kama da wancan ɗan uwan nasu. To shine har ya umurci wata mata, Sauda, yake ce mata ta sanya hijabi tsakaninta da wannan ɗan. Duk da cewa Annabi ya hukunci ga cewa ya koma can, na can ne, amma kuma Annabi sai ya toshe wannan kafa, ya ce to Sauda ta rinka sa hijabi don wannan ɗan. Da me ya tabbatar da wannan? Da kallon kamanceceniya ɗin. Allahu ta'ala a'lam. Malam ya ce hadisi na gaba, wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Nana Aisha, Allah ƙara mata yarda, ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaghtasilu min arba'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi wanka daga abubuwa guda huɗu. Minal janaba, wato daga janaba, idan janaba ta same shi yakan yi wanka. Wa yawmal jum'ati, hakanan kuma ranar Juma'a. Wa minal hijamati, hakanan idan yayi kafo. Wa min ghuslil mayyiti, hakanan kuma idan ya wanke mamaci. Rawahu Abu Dawud wa sahahahu Ibn Khuzaima. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi, Ibn Khuzaima kuma ya inganta shi. Cewa da ta yi kanan nan yana fa'idantar da wato dawwama kamar yadda malamai ke faɗi, amma ba a koda yaushe ba, saboda akwai inda za ka ji kana amma kuma baya fa'idantar da dawwama akan haka. To ya wannan Nana Aisha ta irgo abubuwa guda huɗu da Annabi yake wanka daga gare su. Na farko akwai janaba, wadda wannan ittifakan a tsakanin malamai janaba yana wato wajabta yin wanka. An gane? Sannan abu na biyu shine yawmul juma'a. Wannan malamai suna da saɓani a kan shi cewa ran Juma'a kam wajibi ne mutum dole sai ya yi wanka ranar Juma'a ko ba wajibi ba ne. Malamai suna da saɓani akan haka kamar yadda za mu ji a hadisi na gaba. Abun da ya shafi hijama, kafo kuma, wannan malam ya ce babu wani dalili da yake nuna wajibci kan cewa idan mutum ya yi kafo sai ya yi wanka. Ba a samu wannan, tsagoran aiki aka ambata, wadda aiki kuma tsanani daga gare shi sai dai a kawo mustahabbanci, a istikakin mustahabbanci a ƙarƙashin shi. Tsagoran aiki baya nuna wajibci kamar yadda malamai ke faɗi. Sannan wa min ghuslil mayyiti, shi ma malam ya ce wannan ala istihbab ne, wato bisa mustahabbanci, ba wai wajibi ba ne idan ka wanke mamaci a ce wajibi ne kai ma sai ka yi wanka. Kenan wannan dai daga cikinsu wadda yake qat'an babu wani munaza a tsakanin malamai shine janaba. Janaba in ta samu mutum wajibi ne dole sai ya yi wanka, wannan ittifaki ne a tsakanin malamai. Amma abin da ya shafi Juma'a da kuma sauran, wannan kuma malamai sun yi saɓani musamman a wankan Juma'a. Shi kuma hijama, wannan malam ya ce sai dai a ɗauke shi a babin mustahabbanci kamar yadda yake a abin da ya shafi wanke mamaci. Daga fa'idodi kaɗan daga ƙarƙashin wannan hadisi, malam ya ce akwai mashru'iyyati al-ghusli min al-janaba, wato akwai shar'ancin wankan janaba, li fi'lin Nabi sallallahu alaihi wasallam lahu, saboda Annabi ya aikata haka. Malam ya ce lakinnahu wajibun bil ijma', amma shi wajibi ne shi wankan janaba da ijma'in malamai. Sannan na biyu, malam ya ce akwai mashru'iyyatul ghusli yawmil juma'a, akwai shar'ancin mutum ya yi wanka ran Juma'a. Malam ya ce wa fihi khilafun ya'ti insha Allah. Malam ya ce akwai saɓani a tsakanin malamai na game da wankan Juma'a. Kenan wankan Juma'a da malam yake magana ake maimaita nan, ana nufin wanka don sallan Juma'a. An gane? Shine abin da malam ya yi ta karrara yana ta maimaitawa. Akwai malaman da suke ga cewa yawmul juma'a, suna ga cewa a koda yaushe in dai a ranan, a koda yaushe kai wankan yayi. An gane? Ko da misali bayan sallar la'asar ne ka zo kai wankan, to ka sauke nauyin wankan Juma'a ɗin nan. Ko kuma misali da safe ka yi sai ka tafi wani aikin ka, suka ce kawai ka yi wanka ranar Juma'a, wanda yake na wajibin nan ka sauke shi. To amma malam yana ce wankan, dama wankan yana da manufa ai ko? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa abin da ya faru, an samu wata ranar da Annabi ya shigo cikin masallaci, ya ji gaba ɗaya masallaci yana da tashi, tunda a lokacin ana sukan sa tufafi irin kamar na fata haka. To an ka je a gona kayo aiki, fata ce da an jeme ta, ta jika da gumi da sauransu. A haka kawai sai aka taho masallaci. Annabi ya ce, to fa wanka a sati kan wajibi ne. A sati dai kan kada ka kasa yin wanka ko sau ɗaya. Don haka ya ce in za ka taho Juma'a to kai wanka. Don haka malam ya ce wankan saboda sallan ne ake magana, ba wai ranar Juma'ar ba. A ranar Juma'ar ai daga safiyarta har zuwa rana ta faɗi ai ranar Juma'ar ne. To amma malam ya ce wankan saboda sallan ne. Sannan malam ya ce akwai mashru'iyatul ghusli minal hijama la wujubal ghusli ko. Malam ya ce akwai shar'ancin mutum ya wanka daga kafo, amma ba wai bisa wajibi ba, ba bisa wajibi ba. Sannan malam ya ce al-ightisalu min taghsilil mayyiti wa hadha laysa biwajib. Haka nan wanka don mutum ya wanke mamaci, an gane? In mutum ya wanke mamaci, wannan shi ma ba wai a babin wajibci ba, an gane, mustahabbi ne. Wa malam ya ce wa idza lam yasihhi al-hadith falaysa bi mashru'in aidan. Idan wato ma idan har hadisin nan bai inganta ba kan ma ba wai abu ne ma da aka shar'anta ba. Malam ya ce falam yabqa indana al'an illa shay'aini shay'ani. Babu wato abu biyu kenan suka rage yanzu idan an ce kafo da abun da ya shafi mai wanke mamaci. Wannan malam ya ce dama su ba wajibai ba ne ko? Malam ya ce abu biyu suka rage yanzu a gaban wadda shine wankan Juma'a da wankan janaba. Mun ji dai wankan janaba wajibi ne kamar yadda ya zo saraha a ayan Alkur'ani ko? Wankan Juma'a kuma malam ya ce wa fihi khilaf alladhi ya'ti insha Allah, wanda shine wato wannan hadisi da yake gaba. Malam ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu daga amin, yana can a gaba, ba wannan ba ne. Malam ya ce daga Abu Hurairah, Allah ƙara mishi yarda, fi qissati Sumama ibn Uthal, a kissan Sumama ibn Usal, inda ma aslama, a yayin da ya musulunta, wa amarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam an yaghtasila, sai wato Annabi ya umurce shi da ya je yayi wanka. Kenan wannan na nuna cewa idan har wanda yake ba musulmi ba ya musulunta, zai yi menene? Zai yi wanka. Malamai suka ce kamar yadda wato ya tsarkake zuciyarsa daga dauɗa ta shirka ko, to haka kuma sai har gangan jikin ma ya tsarkake shi daga wato dauɗa ta ma'ana. An gane? Ya tsarkake shi daga wancan dauɗan, jikin ma ya fahimci cewa yanzu an yi intikali daga wani addini zuwa wani addini. Kamar yadda kenan da furta kalmar tauhidi kaga ya tsarkake zuciyarsa ko, to haka nan kuma gangan jikinsa. Malam ya ce rawahu Abdurrazzaq wa asluhu muttafaqun alayh. Wannan bawan Allah Abdurrazzaq ya rawaito wannan hadisi, kuma wato hadisi ne da yake muttafaqun alayh, yana nan a cikin Bukhari da Muslim. Wannan Sumama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wata sariya ne, wata runduna, sai ta kamo shi. Yana nan a kafirin shi, da ta kamo shi ta zo, da suka zo cikin masallaci, a filin masallaci suka ɗaure shi. A cikin masallaci suka ɗaure shi, sai ya zamana yana nan a ɗaure a cikin masallaci sai da ya ɗauki tsawon kwana 3. Bayan ya yi kwana ɗaya, Annabi ya zo ya same shi, yake ce mishi, ma indaka ya Sumama, yaya, me ke tare da kai? Yake cewa indi khair, yake cewa alkhairi ne ke gurina. Ya ce in taqtulani taqtulu dha dami, ya ce idan fa ka kashe ni ma ka kashe wato mai jini, ka kashe mai jini. Kenan yana nuna cewa dai ka kashe mutum ne da yake rayayye, kuma wato ka zubar da jinin shi kenan. Wa in tan'am tan'am ala shakir, ce kuma idan kai mini ni'ima, bi ma'ana ka sake ni na tafi ma, to ka yi ni'ima ga mai godiya. An gane? Ya ce wa in turidil mala fasal ma shi'ta, ya ce idan kwa kuɗi kake so to roki. Domin shi wannan Sumama ɗin jagora ne na ƙabilarsu, sarki ne guda, amma sai gashi yanzu yana ɗaure.
Ya ce to in ko dukiya kake so, to nan kam roƙi duk abin da kake so za ka samu. To dama shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi masa haka ne don ya karanci miya musulunci yake, ya karanci yadda musulmai ke da haɗin kai, yadda abubuwa ke gudana a tsakaninsu da son juna da sauransu, yadda suke gudanar da ibadarsu a masallaci. To hakan ku ya faru. An yi haka, Annabi yana zuwa ya tambayarsa har na tsawon kwana 3 nan. Bayan kwana 3 nan ka ce Annabi sai ya sake shi, ya ce to je ka, an sake ka. Da aka sake shi kuma sai ya tafi. Bayan ya tafi, ashe ya je ya yi wanka ne, sai ya dawo. Da ya dawo sai ya ce ya karɓi musulunci. Da ya karɓi musulunci yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi da a doron ƙasa kafin yanzu babu wata fuska da na fi ƙyamatanta a doron ƙasa sama da fuskarka taka Annabi, amma bayan yanzu, yanzu kuma a duk doron ƙasa babu wata fuska da na fi so irin fuskarka. Sannan ya ce a cikin addinai kan babu wani addini da na fi ƙyamata, na fi gaba da shi sama da addininka, amma yanzu kuma babu wani addini da ya fi soyuwa a gare ni a duk doron ƙasa sama da addininka. A wannan lokacin ya karɓi wato musulunci. Wannan shine kissar wannan mutumin. Na kaɗan daga cikin fa'idodi da suka zo a ƙarƙashin wannan hadisi, malam ya ce jawazu rabtil asiril kafir fi sariyatil masjid li'anna nabiy sallallahu alaihi wasallam aqarra zalika. Akwai halaccin a ɗaure wanda yake fursunan yaƙi, wanda yake ba musulmi ba, akwai halaccin a ɗaure shi a cikin masallaci. An gane wannan? Kaga ba musulmi ba ne, an ɗaure shi a cikin masallaci, kuma Annabi ya tabbatar da wannan. Bai ce kai me yasa za ku shigar da kafiri cikin masallaci ba, bai faɗi haka ba. An gane? Sannan malam ya ce akwai abin da za ku mun fahimta a ƙarƙashin wannan, shine cewa kafiri ba wai a karan kai shi jikin shi najasa ba ne. An gane? Yauwa, ya ce najasatu hissiyan, wato abinan najasatu hissiya, ba wai shi a karan kanshi yanzu misali idan ya wadda ba musulmi ba ya zo ya taɓa ka, ce to sai ka wanke gun da ya taɓa kan ba. An gane? Yauwa, wannan najasa ne ta zuciyar, rashin tauhidin shine najastuwan nashi. An gane? Sannan malam ya ce a ƙarƙashin wannan hadisi akwai wato mulaqafatul asiri wal ihsani ilaihi, akwai wato sassautawa wanda yake ko da ku fursunan yaƙi ne an kamo shi ɗin, to ba za a yi ta gallaza masa ba ne kamar yadda Annabi ya wannan ko. Sannan kuma akwai abin da ya shafi wato mulaqafa ɗin da kuma kyautata mishi, domin haka na sa wato tunanin shi ya canja. Wadda ka kama dama yaƙi ne zai haɗa ku, kuma ka kama shi ga kana masa mu'amala saɓanin yadda da ake tsammani, to abu ne mai sauƙi ya samu shirya. Wanda dama asali Annabi shi ba wai kisan ba ne, hatta jihadin ba a shar'anta shi don wai tsagoran kawai a ta kisan ba, a'a, kawai an shar'anta shi ne don kalmar Allah ne ta kasance ita ce maɗaukakiya. Sannan abu na gaba malam ya ce akwai jawazu mukthil kafiri fil masjidi, akwai halaccin zama wanda yake ba musulmi ba a cikin masallaci. Li'anna rabtahu bi sariyatil masjidi yastalzimu wato mukfihi. Malam ya ce domin ɗaure shi a jikin filan masallaci yana lazimta cewa ya zauna ne a ciki. Don haka malam ya ce akwai halacci kenan. Sannan abu na gaba shine malam ya ce amrul kafiri idza aslama bi iktisal. Malam ya ce hadha in sahha al hadithu bi hadha al lafz. Malam ya ce akwai wato umurtan wanda yake kafiri wanda ya musulunta, kafiri idan ya musulunta akwai umurtan shi da cewa ya je ya wanka. Amma malam ya ce idan har wannan hadithin ya inganta da wannan lafazi da muka ji cewa da Annabi ya ce masa wa amarahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam an yagtasila. An gane? Malamai suna da wato saɓani akan cewa shin kafiri idan ya musulunta dole sai ya yi wanka ne ko ba dole ba? An gane? Malamai suna da saɓani ne akan haka. To shine malam ya kawo cewa idan har wannan hadisi ya inganta, to shikenan wato akwai abinin umurtan shi da je ya wanka din.
Sabida wato kamar yadda muka ji asali a wata riwayar, shi ya tafi ya je wankan ya dawo, ba wai Annabi ne ya ce masa ya je wankan ba. Haka ya zo a wasu riwayoyi ko? Yawwa. To shi ya sa malam ya ce in har wannan riwaya ta umarninsa da Annabi ya yi ya tabbata. Don haka malamai suka yi saɓani daga cikinsu a game da cewa wanda ya musulunta ya yi wanka kafin nan ko? Malam ya ce malamai sun yi saɓani akan haka. Minhum man qala innal amra listihbab. Malam ya ce daga cikin malamai akwai wanda suka ce wato umarnin na mustahabbanci ne, ba wai wajibi ba ne. Yawwa. Malam ya ce waɗanda suka faɗi haka sun abinan ne cewa ai da yawa sun zo sun musulunta a wajen Annabi, amma ba a nakalto cewa Annabi ya ce musu ku je ku yi wanka ba. An gane? Amma an nakalto da dama, jama'a da yawa sun zo sun musulunta a wajen Annabi, amma Annabi bai ce musu to yayin da suka musulunta ya ce musu su je su yi wanka ba. Daga cikin malamai kuma akwai wanda suka ce innal amra lil wujub, cewa wato umurtansa da ya je wanka wato ainihin abinan wajibi ne. Suka ce su kuma abin da suka faɗa cewa da wayancan suka ce ai ba a samu Annabi ya umurci wani ba, suka ce ai al'amari ne da yake shahararre sosai, ta yadda ko da mutum ya musulunta, saboda shaharar abun ya wuce ma sai an ce masa ma je kai wanka. Shi yasa Annabi bai buƙatu zuwa ga wato ce musu su je su yi wankan ba, saboda al'amari ne da yake shahararre a bainar jama'a. Don haka ba lalle ne sai Annabi, don rashin nakalto cewa Annabi ya gaya wani ya je wanka, wannan baya nuna rashin wajibci. Wasu kuma suka ce, su kuma suka zo suka ce a'a, sai a tambaye shi, shin kafin ka musulunta ka taɓa aikata wani abun da yake wajabta wanka? An gane? Idan ya taɓa aikata wani abu da yake wajabta wanka, sai a umurce shi da wanka. Idan kuma bai taɓa ba, shikenan a ce to kai babu wanka a kanka. Wasu suka faɗi haka. To wannan dai malam ya ce wannan wato abin da ya fi shine lalle kam wato idan ya ainihin musulunta ɗin, abin da ya fi shine wato ya yi wankan. Ya yi wankan kamar yadda muka faɗi a baya, malam ya ce shine idan har wato ya tsarkake zuciyarsa da furta tauhidi, to haka nan kuma zai wanke gangan jikinsa ya tsarkaka daga dukkan wani dauɗa. Malam ya ce ya kawo waɗansu abubuwa guda uku da suka kamata ga wanda ya musulunta. Kenan bayan da ya naƙashe wayancan maganganu fahimtu na malamai ɗin, sai ya kawo waɗansu abubuwa guda uku da ya kamata wato ga wanda ya musulunta. Na farko, malam ya ce akwai alkhitan, shine kaciya. Wanda ya musulunta, musulmi dama yana kaciya ai ko? Tunda Annabi ya ce ma yana daga cikin fitra guda biyar ko? Yawwa. Malam ya ce idza lam yakun qad ikhtatana. Malam ya ce idan har da bai yi kaciya ba, to za a umurce shi da ya kaciya. Kaga sai in ba an daure shi ba kan za ku yi dambe, ko ka masa allurar da za ta sa shi bacci, ka masa kaciya. To dai malam ya ce wannan wajibi ne alal qaulir rajih fi haqqir rijal. Wannan a haƙƙin mazaje kenan. In namiji ne wajibi ne sai an masa kaciya, don rashin kaciya ɗin yana haifar da mai cututtuka, yana haifar da cututtuka. Ya ce wajibi ne kenan wanda ya musulunta in har, don za ka samu wannan fa wajen wasu maguzawan yanzu, za ka tar har ka ga dattijo kuma ba da loɓa ne da shi ba kaciya. Ana samun haka.
Asibiti nan ma sun yi bara ko bariya ma sun yi.
Na?
Bara ko bariya ma an yi wa wani.
Yawwa. Ana iya samu. To, da yake ka san mu a nan abu ne da za ka ga ba a san da shi ba, to sai ka ga kamar abun kamar ma ba zai yiwu ba. To, amma ana iya samun shi. Sannan abu na biyu da malam ya ce shine yanbaghi an yulqa anhu sha'ru mithlu sha'ril ibti wal ana. Malam ya ce kuma ya dace wato ya aske gashinsa. Hakanan abun da ya shafi gashin gaba da gashin hamata. An gane? Ya kamata wannan shi ma ya gusar da shi. Sannan abu na uku, Malam ya ce shine al-igtisal, shine wanka, a umurce shi da ya wanka. Malam ya ce wa qad ikhtalafa fihi ahlul ilmi kama sabaq. Malam ya ce lalle wannan akwai saɓani a tsakanin malamai na game da umurtar shi yayi wanka din, domin suna maganan shin wankan dan shiga musulunci ne ko kuma wankan dan janaba ne. An gane? To dai wallahu ta'ala alam, abin da Malam Uthaymin ya fi karkata zuwa gare shi ne a dai yayi dai wankan shine abun da ya fi. Ina ga za mu dakata akan wannan hadisi. Abinda muka faɗe shi daidai, Allah ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi. Kurakurai Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana su, ya ba mu ikon gane su da kuma gyara su. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لله در الصابرين، نعم الأخي ولا تهن أبدا وعزمك لا يلين.
الصبر نور ويقين.
لله در الصابرين، نعم الأخي ولا تهن أبدا.